Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku barka da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyo ɗin, idan ba ku manta ba, a bidiyon da muka yi a baya mun yi bayani akan variables, mun yi bayani akan operators da kuma input, inda ake inputting ɗin data ta console. A wannan bidiyo ɗin za mu yi bayani akan conditions, sabida da shi ne za mu yi amfani wurin gina programs ɗinmu na gaba insha Allah. Menene condition? So condition a Hausance yana nufin sharaɗi. Misali, da wannan sharaɗin ne za ka ba Python dama ya yanke abun da ya fi, ya yanke shawara akan abun da ya fi, ma'ana wato ya yi decision. Da wannan condition ne za ka ba program ɗinka dama ya yi deciding akan abun da ya fi kamata ko kuma akan abun da ka tsara shi a kai. So akwai operators guda biyar da ake amfani da su wurin comparing, ma'ana wurin daidaita, wurin duba daidaito tsakanin abu biyu, wanne ya fi, wanne ya fi girma, wanne ya fi zama ƙarami, shin daidai suke ko ba daidai suke ba. Waɗannan operators ɗin su ne: na farko less than, wannan shine less than sign. Na biyu greater than, sai equal equal to, sai kuma not equal to. So kamar misali yanzu mu ce yanzu da biyar da biyu wanne ya fi girma? Ai ina ga biyar ne ko? Biyar ta fi biyu girma. So za mu iya sanin haka idan muka yi amfani da conditional operators na Python. So ta ya za mu yi amfani da shi? Misali, za mu ce print 5 shin 5 is greater than 2 ko kuma less than 2? Ne greater than wannan sign ɗin. Su wannan conditional logical operators ɗin suna da value biyu kaɗai. Amsoshinsu zai kasance either true ko kuma false, eh ko kuma a'a. So a cikin wannan print function ɗin ina ce ma Python, kamar ina gaya wa Python, shin biyar ta fi biyu girma? So a nan amsar mu dai za ta kasance ne true ko false. Amsar mu za ta kasance a false, sabida me? Sabida biyar ta fi biyar tana sama da 2 ba ƙasa da 2 ba. Ina ga ko an fahimce ni? 5 is less than 2, 5 is greater than 2, not less than 2. Bari mu ƙara wani bayanin, bari mu ƙara wani example ɗin. Print 1 less than 3. Shin ɗaya ƙasa take da uku? Eh. Wannan amsar shi is equal to true. Sabida me? Sabida ɗaya is less than 3, 1 is less than 3, amma 5 is not less than 2. Wannan shine dalilin da ya sa ya mayar mana da amsar mu false, ma'ana a'a. Wannan kuma ya mayar mana da shi a true, ma'ana eh. So bari mu Ƙara jarraba wani abu mu gani. 5, shin 5 is greater than 2? Ka yi guessing ka gani, a naka tunanin menene zai zama amsar wannan, true ko false? Ni dai na ce true. Kun gani ba? Amsar shi ya kasance true. Sabida me? Sabida 5 is greater than 2. So za mu iya kuma mu ce shin 1 is greater than 3? Menene amsar? Amsar ita ce false. Sabida me? Sabida ɗaya bata kai girman 3 ba. Kun gani ba? So wannan shine a taƙaice game da less than and greater than. Wannan operators ɗin ana amfani da su wurin gane shin wane ya fi wani girma, wace number ce tafi wata number girma, ko kuma wani object ne ya fi wannan, ya fi wani girma da dai sauransu. So akwai kuma equal equal wanda ake checking equality na number biyu. Misali na ce print 1 is equal equal to 3. Ta Allah zai yiwu a ce ɗaya daidai take da uku? A'a, sabida me? Sabida ɗaya ɗaya ce, uku kuma ɗaya ce aka haɗa har sau uku. Idan na yi printing ɗin shi, me zai bamu? Zai bamu false. Kun gani ba? Amsar ta kasance false. Sabida me? Sabida ɗaya ba daidai take da uku ba. So bari mu gani uku fa, shin daidai uku take da uku? True. Eh, sabida me? Sabida lallai uku daidai take da uku. So wannan zai kasance a true. Sai operator na huɗu shine not equal to. Not equal to shine opposite na wannan equal to ɗin. 1 is not equal to 3. Eh, sabida me? Ɗaya ba daidai take da uku ba. Idan muka yi printing ɗin wannan zai ba mu true. Kun gani ba? Ɗaya ba ɗaya take da uku ba. Shine dalilin da ya sa Python ya mayar mana da true. So bari mu gwada misalin ƙarshe mu gani. 3 is not equal to 3. A naka tsammanin me amsar za ta kasance? False. Sabida me? Sabida uku daidai take da uku. So idan ka yi ƙoƙari ka fahimci wannan da kyau ɗin, programs ɗin da za mu yi a gaba ba zai baka wahala ba. Wannan su ake kira da logical operators. Wannan su ne kake amfani da su a cikin ƙwaƙwalwarka wurin gwada ko kuma wurin zaɓa me ya fi, wane ya fi, wane ya fi dacewa. Kamar misali, ƙila a baka abu, ƙila a baka abinci a kula biyu, za ka ji wanne ne ya fi nauyi. Ɗaya a hannu, za ka ɗauki ɗayan kulan a hannunka na dama, ɗayan kulan a hannunka na hagu. So sai ka jinjina ka ji wanne ya fi nauyi. Ai kanka ne zai maka wannan lissafin. So haka shi ma wannan CPU ne zai maka wannan lissafin idan ka yi amfani da waɗannan operators ɗin. So za ku ga amfanin su idan muka je ga programs kamar masu amfani da if statement kenan. Idan muka zo ga kan programs ɗin da suke yin decision da kansu. So wannan shine, za ku iya ci gaba da trying tare da practicing ɗin shi sabida ku ƙara fahimtar yaya abin yake aiki. So wannan shine. Yanzu Ina fatar an fahimta. So akwai wani error da na ga masu sabbin masu koyo suna yi a wurin amfani da wannan equal equal sign ɗin. Ku lura fa, wannan ba ɗaya yake da wannan ba. Wannan da shi ake assigning ɗin value zuwa variable. Wannan shi kuma shi yake duba value da kuma value, shi yake auna value da kuma value ya gani in sun yi daidai. Wannan shi kuma shi yake saka value a cikin variable. Ma'ana da shi ake saita value zuwa wasu variables na Python. Shi kuma wannan shi yake comparing ɗin variables ɗin na Python. So waɗannan logical operators ɗin ba ana amfani da su ba kaɗai a numbers, har a Word ma akan yi amfani da su. Misali, print shin A ɗin nan daidai take da A? Sorry, sai na yi comment na wannan. Shin A ɗin nan daidai take da A? True. Sabida me? Sabida wannan A ɗin ko da ido ma idan ka kalla ka san cewa eh, wannan daidai take da wannan, ba abin da ya canza shi. To bari mu gwada mu ga wannan in A ɗin daidai take da wannan? Ai duk A ne, amma me wannan ɗin ita ce capital letter A, wannan ɗin kuma small letter A. Idan muka yi comparing ɗin su, amsar zai zama false. Kun gani? Saboda ba ɗaya bane ba. So amma bari mu gwada wannan A ɗin da wannan A ɗin daidai ne? True, sun zama daidai. So haka ma A. So kun ga idan za ka yi comparing sai ka amfani da wannan. So bari mu gwada amfani da wannan mai ɗayan mu ga wannan ɗin kenan. Za ka ga error, amsar zai zama error ne ma. Kun gani? Syntax error, keyword cannot be defined, cannot be an expression. So wannan shine, sai a kula da wannan. Za ka yi amfani da wannan sign ɗin wurin comparing ba, sai dai wannan ɗin. Yawwa. So bari mu ci gaba. Kamar misali, shin Abubakar daidai yake da Abubakar? False. Sabida me? Sabida wannan yana farawa da capital letter A, wannan yana farawa da small letter A. So bari mu ga not equal. Shin Abubakar ba daidai yake da Abubakar ba? Wannan Abubakar ɗin ba daidai yake da wannan Abubakar ɗin ba? Kai guessing. A naka ganin me zai zama amsar? Amsar zai kasance true. Sabida me? Sabida wannan Abubakar ɗin yana farawa da capital letter, wannan ɗin kuma yana farawa da small letter. So bari mu mayar da shi Abubakar Abubakar duka masu capital letters a farko. Amsar zai zama false. Sabida me? Sabida wannan da wannan daidai suke. So in wannan daidai ne, wannan daidai ne, kuma kana so ka gane cewa shin daidai suke, sai ka yi amfani da equal equal sign. Idan kuma wannan daidai ne, wannan daidai ne, kana son ka gane cewa shin ba daidai suke ba, so sai ka yi amfani da wannan not equal sign ɗin. Idan har haka ne, zai mayar maka da true, idan kuma ba haka bane ba, zai mayar maka da false. Don Allah a yi mana liking, a yi subscribing. Duka duka ba zai ɗauke ka minti 1 ba ko 2, ka je ka yi mana subscribing ka dawo. Mun gode sosai. Insha Allahu sai kuma wani makon za.